Ita gwamnati ba a yin ta a kudindine ba, kuma a duba wani alaƙa ko wani sanayya. Abinda Sanata Uba Sani ya yi ba wai yayi ne domin ya atakin wani ba ko ya ci ma wani zarafi. A'a, yayi ne domin ya faɗa ma jama'ar jihar Kaduna hakikanin yadda jihar Kaduna take da irin abin da muka tarar.
To bashin ya kai na naira nawa?
Cikin bayanin gwamna ya yi bayanin cewa ana bin mu bashi kusan kashi-kashi ne. Kashi na farko muna da miliyan 587 na dala. Kashi na biyu kuma a naira muna da biliyan 85. Sannan kuma akwai wanda 'yan kwangila suke bin mu wanda ya kai zunzurutun kuɗi biliyan 115 na naira. Har ila yau a cikin bayanin shi mai girma gwamna ya ƙara bayani cewa a yanzu kamar wannan wata kuɗin da jihar Kaduna ta samu daga asusun gwamnatin tarayya ya kai kusan biliyan 10. Amma abin da aka cire mana na bashi kawai kusan biliyan 7. Wannan ya nuna alƙalmuna sun nuna cewa an cire kusan kashi 70 na kuɗin da suka zo mana daga gwamnatin tarayya. Kuma mai girma gwamna ya ƙara da cewa albashi kawai abin da muke biya muna biyan biliyan 5, amma duka-duka biliyan 3 kawai jihar Kaduna ta tsira da shi.
To yanzu wannan gibi da aka samu ya za a yi da biyan albashi kenan?
Insha Allah ai tun da muka zo ba a taɓa samun watan da ba a biya albashi ba. Kuma duk da waɗannan ƙalubale da muke fuskanta bai hana mu yin ayyuka a karkara ba. A yanzu haka mun buɗe kusan ayyuka kusan na kilomita 800 a wurare daban-daban na faɗin jihar Kaduna. Sannan akwai kusan asibitoci guda shida waɗanda su ma ana nan ana gyara su.
To ina ake samun cikon waɗannan kuɗaɗe da ake waɗannan ayyuka da ka bayyana?
A saboda dalilin shi wannan bashi da ya yi ma jihar Kaduna katutu, dole gwamnati ta canza akalan yadda za a nemo kuɗi, shi yasa aka gan shi yana ta faɗi tashi domin ya ga cewa an samu kuɗin da za a tafiyar da jihar Kaduna. Wannan ya sa muka samu irin ƙasan Qatar ta zo abinda muka bata kawai fili, amma tana nan tana gina gidaje ɗaruruwa a nan Millennium City wanda za a ba masu ƙananan ƙarfi. Yanzu haka ana nan an fara, akwai bohol kusan guda 600 da su waɗannan ƙasashen Laraba suka zo yanzu za su yi ma jama'ar jihar Kaduna.
Amma kuma duk da haka ba za ta kuke a kai ga shi ma sai ya ciwo wani ɗimbin bashin ba.
In ka ce za ka ciwo ma jihar Kaduna na bashin yanzu, to tsakanin da Allah za ka duk kusa da jihar ne. Yana ɗaya daga cikin makasudin wannan town hall meeting a nuna ma jama'ar jihar Kaduna cewa su ƙara haƙuri, a ƙara musu bayani cewa ga halin da ake ciki.
To wannan ɗimbin bashi da gwamna ya bayani kansa, an gane ko an tantance yadda aka yi aka ciwo shi da abin da aka yi da kuɗin?
Akwai waɗanda an ciyo da aka ciwo bashin nan an ba su kuɗi su aiki, kuɗin nan da aka ba su ya kai kuɗin 80%, amma aikin da suka yi bai kai adadin kuɗin da aka ba su ba. To yana ɗaya daga cikin irin abin da shi ne gwamna ya yi ma jama'ar jihar Kaduna bayani cewa gwamnati tana nan tana ƙoƙari domin ta ga cewa an nemo waɗannan waɗanda aka ba su kuɗaɗe amma ba su ƙarasa ayyukan ba, suka bar mu ga ɗimbin bashi ga kuma ba a gama aikin da ya kamata a yi ba.